Jam'iyyar APC bai kuma buɗe baki a jihar Sokoto baya faɗi cewa wai gwamnati gare shi. To da gwamnatin da gare ka mutane na kwana cikin yunwa, gwamnati gare ka mutane na cikin fargaba, gwamnati gare ka gwamnati da babu direction daga family and friends, sai wanda ake so, sai wanda shi wani shugaba ya faɗa cewa yana so. Duk yadda ka ba da rayuwarka kai ko gidan ka ɗauka ka basuwa ga wannan tiya da ake yi, ba wanda zai damu da kai, ba wanda zai kula da kai. In ma ba kai hankali ba, kana canza wani za a ce jininka ya haye.
Jama'a, Assalamu alaikum. Aisha Kabir Binji ce a cikin shirin Dandalin Siyasa daga nan Amhar TV. Kuna iya samun dukkanin shirye-shiryenmu da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Muna tare da Honorable Atiku Muhammad Yabo, ga tattaunawarsa tare da Nuhu Abubakar Dambuwa.
Mu da muka yi zaɓe, muka nema lokacin da muka nemi takara, aka zo aka yi zaɓe, aka yi mana ƙwace, muka bari ga Allah. Da muka ba abin nan ga Allah, muka roƙi Ubangiji Subhanahu Wataala ya ba mu ɗaukar hankuri da juriya, kuma muka sa gaba da wa jihar mu addu'a ta fatar samun a maslaha da yanayukan da ake ciki, da kyakkyawan cewa Allah baya dole, cewa duk sanda Allah ya ka nemi abu ba ka sama ba, kana fata idan wasu sun taho su yi ƙoƙari ganin cewa sun kawo ci gaba ga ƙasar nan. To ni har bisa ga halin yanzu matsayin da nake ciki, duk wanda ke jam'iyya ta adawa ko jam'iyyar APC a gwamnatin Yabo, ƙaramar hukumar mulki Yabo, bai da baka iya kawo single aiki na naira miliyan 2 da an ka yi runwa 115 da aka gare mu ƙaramar hukumar mulki ta Yabo, ko kuma mazaɓa 10 da aka gare mu, ko gunduma uku da aka gare mu, wanda za ka iya cewa gashi gwamnatin Ahmed Aliyu ta zo ta yi. Amma dai da ya zo kwanaki wajen yawon shan iska, mun ji ya ce zai yi aiki kaza, zai yi aiki kaza. Kuma mun san duk ga tsari na doka a gwamnatance, duk aikin da za ka yi sai ka kai shi majalisa, ka yi budget, ka iza, ba ka zo ka yi ƙoƙarin furta abin da ba ka saka shi cikin tsari ba, don komi na za a yi sai cikin tsari. Kuma ina mamakin ma gwamnatin da ke hitowa tana ta furta abubuwan da ba ta saka abubuwa cikin kundin tsari na budget ba, kuma ta zo tana aiwatar da su ga baki cewa za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Yanzu dai abin da muke ciki, mun shiga shekara guda, shekara ta biyu muke. Abin da muke so mu gani nan da cikin shekara guda, jam'iyyar APC da gwamna Ahmed Aliyu mene ne ya aiwatar su a Yabo. Yanzu shekara ta biyu ake ciki, mina na muke tunanin mina na ya aiwatar su. Za mu shigo nan da shekara ta biyu zuwa uku mu ga mina na ya aiwatar su. So mutane ya rage gare su a kansu kiyamul laili na bambanta gwamnatin ta wuce da wannan gwamnati. Fatan mu dai mun sani cewa Allah baya zalunci. Siyasa ba yanta da ƙarya, ba yanta da zalunci, ba a shirya ma duk abin da ka shirya ko ka ganin cewa ɓoye yake kana da deceiving ɗin talakawa, to za a cimma ƙarshen wannan jagorancin na. Kuma ina fatan insha Allahu duk wanda a jihar Sokoto, ba lokacin ɗin Yabo ba, kowa ya gagara a ce gobe ma kai a ce next year, a ce ita 2027, don ganin yadda sun ka hita cikin wagga ukuba da talauci da wahala da fargaba da tsoro da tashin hankali wanda jam'iyyar APC ta kawo al'umma ta saka su a cikin wannan jiha tamu.
Shin ya kake kallo su wa'annan ayyukan da su kansu takwarorin naka suka yi da sauran dai jam'iyyar PDP?
To alhamdulillahi, jagorancin gwamna Aminu Waziri Tambuwal ba shugaba na wanda ya ka aza ka ba ya buɗe babbar riga ta cikin gida sai abin da ka ɗauko ka kawo mai yake yi. Ya gina matasa don su yi koyi yadda ake jagoranci da shugabanci, don in yau kai ai yau, gobe ba kai ne ba. Yana ɗaya daga cikin karatun da Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya koyar da mu. Duk wanda a jihar Sokoto shaida ne, a ƙaramar hukumar mulki ta Yabo Shagari, ba a yi wata 6 ba sai da ɗan majalisa Yabo Shagari ya raba kayan ɗimbin miliyoyi, don ya raba fiye da mashin kusan 400 a ƙaramar hukumar mulki ta Yabo. Sannan ya raba fridges, ya raba kayayyaki na koyon sana'o'i da sauran abubuwa na ci gaba wanda ya zanga za ga hili kowa ya gan shi.
Kuma al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Yabo suna nan suna amfana da wannan abu. A kwanan baya ma shi ma takin zamani abu ɗaya yake, duk inda waɗanda aka ce jam'iyyar PDP ta yi producing, to in ka diba za ka ga ayyukansu ga hili suke suna yi don al'umma, don da ba wanda ya tsaye da su, Allah ya kawo su da al'umma, kuma sun yi tsaye daka suna hitowa da hanyoyi da su iya taimaka ma. Ko ya ga irin da Honorable Bashir Gurau ya yi na ƙaddamar da takin zamani da kuma irin gudunmuwar da yake basuwa na ganin cewa jihar Sokoto da yankin gabacin Sokoto da yankin Goron Yugada ba a bar su baya ba wajen ba da shawara don ganin cewa sun samu zaman lahiya ga yankinsu. Haka ma shi ma Right Honorable Umar Yusuf, kowa ya ga irin gudunmuwar da ya fito da su wajen taimakawa matasa da kuma kawo ayyukan ci gaba. Yanzu ma da nake ma magana haka, yau ba a yi sati guda ba da Right Honorable Umar Yusuf ya kawo mana kusan borehole kusan ƙwara 20 da sauran block-block na makaranta. Bancin taki gashi ya kawo muna isasshe ga runhunoni. Gare shi ɗaya mun ka saba cewa duk takin da aka kawo a ɗan majalisar tarayya zai ce a ɗibi takin nan a kai shi ga polling unit, saboda mi mutane suna can cikin ƙauyuka za su amfana da takunan na. Haka Bashir Gurau ya yi. So muna fata jagorancinsu da irin wannan ginawa da Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, haka muka son shugabanni su kasance. Ba wai ka gina mutum ka anshi abinsa ba, ka ɗauka ka aje, sannan in ya samu kuma ya dawo kai ka bauta ba al'umma ba. Muna fatan insha Allah ire-iren shugabannin nan, nan da shekara 1 ko shekara 2, insha Allah lokacin retire su zai yi, Allah zai kawo muna shugabanni ire-iren su Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal da su Gurau, su Honorable Umar Yusuf, su Sanata Lamido, ire-iren su wanda za su zo su ga cewa jihar Sokoto ta samu ci gaba, jihar Sokoto ba ta koma cikin ajihun wani mutum ba ko saka kaya gidan wani abu. Ana ƙoƙarin gina nan da talaka sun kai da wahalar da sun kai sun kwana bakin polling, jama'an nan da sun ka zaɓa sun mai da hankali na ganin cewa sun kawo musu ci gaba da abubuwan more rayuwa da zai sa jihar mu ta ci gaba.
Ya kake ganin illolin waɗannan matsalolin idan har ana barin su? Ƙila wace illa kake ganin za su yi musamman ga al'ummar da ke tasowa a halin yanzu?
To ni dai abin da na sani, abin da hakikani na gaskiya za ka yi magana, gwamnati ɗaya ba ta iya ba da gudunmawa ga harkar ilimi. Harkar ilimi harka ce ta kowa, don wasu ko da suka tashi ba sa da wasu guidance baya ga abin da ya shafi gwamnati. To wannan tsari na policy ɗin wannan gwamnati ba ka ma sanin ina ne direction ɗinta, idan har yau direction ɗinsa ba mu san meye suka hito da shi tun shekara 1 ko shekara 2 ba, wace irin gudunmuwa suka hito da ko wani tsari sun ka hito da shi wanda za su inganta da ilimi, ba ka iya gane wannan. Duk wanda a jihar Sokoto bai san direction ɗin wannan gwamnatin ta APC ba ga abin da shahi ilimi ko abin da shahi gyara wasu muhimman wurare da ake koyar da ilimi ga 'ya'yan jihar Sokoto. So balantana su mallamai da ya zan cewa universities ɗin da sauran al'umma ko da suna complain suna buƙatar ana akwai ƙarancin waɗannan abubuwan. So baka da abin da zaka iya faɗi kan gehen ilimi. Ba abin da wannan gwamnati za su ta cewa ga abin da ta aiwatar su a ilimi, sai dai su kama ji ga rediyo abin da ta gada ga wancan gwamnati ce take aiwatar da shi ba halin yanzu.
To mu je a ɓangaren sauran tsadar rayuwa da musamman tsadar man fetur, kusan za ka ga gaya ita ce ta zamo silar kayayyakin abinci da komi ya faru. Shin ko an taɓa samun irin waɗannan matsaloli musamman a lokacin da jam'iyyar PDP ke mulki?
To, abin da ka tuno min, in ka tuna min bana ko da Buhari ya sauka mulki as last May last year, hetur yana naira 167. Yau hetur lita ta zama naira 1,200. Kuma talaka yana noma, noman gaba ya yi sai da hetur, noman gaba ya yi sai da inji. Ana cikin mawuyacin rayuwa. To abin da a shakkuna da fargabata ga waɗannan shugabannin, ko Allah ya isa ɗai, wallahi ba ta bari su samu sukuni. Bale yanzu duk inda ka diba ƙasar ga da mallamai da limammai, addu'o'i da ake samu na maslaha, ana ta neman Allah shi kawo mana mahita, mahitarsa wadda ta zama alheri. To ina tsorata ma shugabannin ga abin da zai faru gare su, ga addu'ar da talaka an yana yi, ga irin cutar da ana mashi. Magana da zane da ƙarshe, ina kira ga 'yan uwana matasa Da suka hito daga yankin arewa maso yamma da kuma 'yan uwana matasa da suka hito daga jihar Sokoto, da cewa inda aka hito shekara 1 zuwa shekara 2 yanzu sun fahimci abin da ake ce ma jagoranci, kuma sun kallaci mi waye ake ce ma jagora. Kuma yau duk wanda a jihar Sokoto yana iya bambanta jago abin da ake ko ba ko ordinary person ake, in an ce ma don Allah me a jagora, kana iya faɗin abin da a jagoranci, kuma ka faɗi abin da a jagoranci na gari da jagoranci wanda bai san abin da yake ba. So abin da annan sai mun tashi tsaye, sai mun kama mu kanmu, dan ba abin da ke toma ɗaya cikin ajihunka. Saboda haka aiki ne gare mu, aiki ne ga mu jawo uwayenmu da yannanmu da sauran al'ummanmu, mu zo mu kama ganin cewa wannan gwamnati nan da shekara 1 zuwa shekara 1 da rabi mun nemi taimakon Ubangiji ya sa mana hannu ganin cewa mun samu sauya jagororin da ke jagorantar waɗannan gwamnatocin da APC ke mulki, mun ƙarfafa ganin cewa mun samu shugabanni na gari. Shi yasa nake gaya ma cewa a ko'ina jam'iyyar PDP tana bisa ga hanya ta farki mai kyau wanda mai girma Matawallen Sokoto ya azata. Zaɓen shugabanni na jam'iyya na gari masu amana, masu gaskiya, waɗanda suke da commitments ga al'ummarsu, shi zai ƙarfafawa ga zaɓukan da attahe. Don sadda ka sa shugaba na gari, shi zai ƙarfafa ma wajen zaƙulowa da cancancen shugaba da zai iya toya wakilce ka wanda za ka zaɓa ga zaɓe mai zuwa. So muna fata duk gyaran da muka yi don ganin cewa mun karɓi mulki a 2027 yana nan firamare ɗanga na farko wanda annan muna ƙoƙarin gina jam'iyya da shugabanni na gari. Insha Allah in mun haƙa da shi, dan jam'iyyar APC bai kuma buɗe baki a jihar Sokoto ma ya faɗi cewa wai gwamnati gare shi. To da gwamnatin da gare ka mutane na kwana cikin yunwa, gwamnati gare ka mutane na cikin fargaba, gwamnati gare ka gwamnati da babu direction daga family and friends, sai wanda ake so, sai wanda shi wani shugaba ya faɗa cewa yana so. Duk yadda ka ba da rayuwarka kai ko gidan ka ɗauka ka basuwa ga wannan tiya da ake yi, ba wanda zai damu da kai, ba wanda zai kula da kai. In ma ba kai hankali ba, kana canza wani za a ce jinin ka ya haye. Muna fata Allah ya kawo muna hankuri a jihar Sokoto, ya ba mu dama, ya ƙara ba mutanen jihar Sokoto juriya da jarabawa da suka samu ga wannan mulki da aka yi musu. Kuma Allah ya ƙara mu, ya ƙara ba mu hankuri da haɗin kai nan ganin cewa gaba mai zuwa, zaɓe mai zuwa, mun taru mun fara gina jihar Sokoto, mun fara kallon tarihin jihar Sokoto domin ganin cewa mun zaƙulo shugabanni masu kamantawa, masu adalci da muke ganin cewa in mun aza su, mun ba su jagoranci a jihar Sokoto, jihar Sokoto da dawo da ɗimbin tarihi da mutunci da karinci da an kasan da wanda ake ganin ta a idon duniya da idon Najeriya da idon arewa maso yamma baki ɗaya.
Shirin dandalin siyasa kenan da ya zo muku a wannan tashar ta Amhar TV. Sai dai kada ku manta, kuna iya sauraron dukkanin shirye-shiryenmu na Amhar TV da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Aisha Kabir Binji daga tashar Amhar TV nike muku fatan alkhairi.
Dan jam'iyyar APC bai kuma buɗe baki.